Adam.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 22 ga watan cikin watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke 4 ga watan Mayu, shekara 2021, shekara ta miladiya. To, kafin fara tafsir, ga bayin Allah, na farko dai akwai foundation Fasaha Nagarta Foundation, wato ƙungiyar marayu Fasaha Nagarta, unguwar Sarkin Musulmi Kaduna, sun ba wa marayu 10,000 tare da turame atamfa uku daga hannun uwar ƙungiya, ƙungiyar marayu Fasaha Nagarta, Hajiya Maimuna, uwar gidan marigayi Alhaji Sani Imam. Allah ya saka musu da alheri kuma ya gafarta ma Alhaji Sani. Sannan akwai wani bawan Allah shi kuma da ya ba da naira 40,000 a ba marayu, shi ma Allah ya saka mishi da alheri. Sannan kuma akwai turame guda 11 wanda aka ce a ba marayu su ma, wanda wata baiwar Allah. To, Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya karɓi addu'o'inmu na alheri gaba ɗaya da su, kuma ya tsarkake dukiyar waɗanda suka bayar da wannan taimako. Akwai Jaiz Foundation, ya ba masallacin Sultan Bello masu musulunta 15,000 fi sabilillahi. Allah ya saka musu da alheri. Sannan Jaiz Foundation duk da haka ya ba Sultan Bello Mosque Orphans, wato marayu, ya ba su 25,000, su ma Allah ya saka musu da alheri. Sannan Jaiz Foundation ya ba da fi sabilillah zuwa Sultan Bello for the publication of deaf Islamic books, wato masu kurame wanda za a musu littafi. Su yi hankuri, mun ga littafin ba Fatiha ne, kuma Fatiha ta fi muhimmanci, shine muke ƙoƙarin samun Fatiha za a buga insha Allah kwanan nan. Allah ya saka musu da alheri. To, duk da haka, kafin mu fara karatu akwai wani abu muhimmi, domin mu abin da muke karatun mu kullum na gina al'umma, kuma karatun da muke yi kuma ƙoƙarin samo ma wannan al'umma mafita. Shi yasa in alheri yana faruwa a ƙasa yanzu mutane ba sa ji. Yawanci abin da mutane ke ji duk sharri. In sharri ya faru ɗaya, alheri 10, to ɗayan nan sai ya rufe alherin da ake yi. To, da na samu labarin cewa wayannan bayin Allah da wanda suke wannan anguwa ko a garin anguwan Gora, Gwanin Gora, ba Gwanin Gora ba, sun yi tsakanin makiyaya da manoma, sun yi sulhun cewa wannan damina insha Allahu za su zauna lafiya, babu hari tsakaninsu, kuma sun yarjejeniya. Sun nace su zo min da takardar yarjejeniyar da suka yi, ga sanan sun zo min da yarjejeniya, mai sa hannu ya sa hannu, mai dangwalawa ya dangwala. Abinda na lura shine, wallahi mutane fa wani ko hannu bai iya sa ba sai dai ya dangwala. Irin wayannan mutane mun bar su suna kashe juna, alhali me amfanin ilimin da muka yi, me amfanin mulkin da Allah ya bamu, mu bar mutane irin wannan suna kashe juna, alhali ko za a iya shiga tsakaninsu a raba wannan fada, a taimaka musu. To shine na ce su zo su yi bayani.
Akwai shi wanda ke wakiltan makiyaya zai bayani, wanda ke wakiltan masu noma shi ma ya zo, amma ya ce yana da wani matsala, domin 'yan sa kai da ba su son irin wannan sulhu za su iya zuwa bayan sun gan shi kuma su je su ji mishi. 'Yan sa kai shekaran jiya da za su zo, shi ma makiyayan ya ce to su kuma nasu makiyayan na wani nesa kuma su ba san an yi wannan abu in sun ji. Wato matsalar shi ne mutane ne ke faɗa, mutane ke faɗa. To dole masu hankali, masu kuɗi, masu mulki, mu shiga mu raba wannan faɗa tsakanin al'umma. Kuma dukkan su a shirye suke a yi sulhu. Shi yasa na ce su zo su yi bayani, mu ga misalin sulhu tsakanin mutane makiyaya da mutane masu noma, manoma. Za su iya sulhu tsakaninsu. To a fara da shi makiyayin, mu ji me zai faɗa. Bismillah. Yawa.
Masu kamera su yi shielding ɗin faces ɗinsu without fear.
A to ai muna tsoron wani ba zai iya.
Eh, wani sun ɗauka, ana so a gani? Ana so a gani?
Ba a mu so su ga
Fuskar su ba? Kar a ga fuskar su.
Okay. To.
Amma in an gama ana iya shielding.
To.
Tashe-tashen hankula, sakamakon tashe-tashen hankula da ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya. Sakamakon abin da ke faruwa na tashe-tashen hankula, har ya zanto dai su manoma noman ya gagara, kuma su ma makiyaya duka dai ba shanu. To, an cutar da har wanda bai ji ba bai gani ba, sun rasa ma muhallansu. Shi ne muka ga ya kamata mu zauna mu yi sulhu a tsakaninmu ya mu ya mu, mu kawo iyakan wannan fitina. Cikin ikon Allah an samu nasara, an samu nasara. Mun
samu wakilai ɓangaren Fulani su 10, kuma duk sun sa hannu, kuma har da dakacin wurin da Fulanin wurin duk sun sa hannu. Yau wajen kusan wata 2 kenan da yin wani abu ba a ƙara kai ma juna hari ba. Kuma har Allah ya sa an yi yarjejeniya da Fulani da ba su da wurin noma, za a ɗiban masu wurin noma a matsayin aro, a yi noma don a zauna lahiya. To, wannan shi ne abin da ya gudanu a taƙaice. Assalamu alaikum.
Ni a waje zan yi ba a nan. Ni a can waje zan yi. Babu.
Zo ta nan. Ya ce zai iya yi waje. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abinda dan uwana ya faɗa gaskiya ne. Sai dai ina so in fara da yi masu
Mu je, mu je.
al'ummar musulmi Ta'aziyya na rasuwar malamin wannan masallaci.
Sake.
Babanmu, kakanmu, ba mu wayo mun san shi ba, amma muna tare da shi. Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Allah ya masa rahama.
Amin.
Su kuma waɗanda suka gaje shi, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa makamancin nashi.
Amin.
Don da wuya su yi kamar nashi.
Mai haka ne.
Sai dai su kamanta.
Yawwa.
Tunda abin da ya riska nashi bambancin daban, su kuma abin da suka riska daban. Tunda dai tarihi muke samu, mu ni yaro ne. Shi aƙidun da ya fama da su daban, wanda kuma suka gaje shi yanzu daban. To Allah ya ba su ƙwarin gwiwa.
Amin.
Allah ya masu jagora.
Amin.
Allah ya taimaka musu.
Amin.
Kuma malam ya yi jihadi babba, ko yana yi, ba ya yi ba. Tunda a ce ka je ka shiga inda yake ba zaman lafiya ba, kai ba hukuma ba, in ba ta Allah ba, kai ba komai ba, kuma ka ce kana neman a kawo zaman lafiya ne, ba kuma gwamnati ta saka ba, kai ka sa kanka. Babban aiki ne, kuma babban jihadi ne. Allah Ubangiji ya ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Amin.
Ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Ya ƙara masa ɗaukaka.
Amin.
Saɗannan kamar waɗannan shiga da yake wurare daban-daban, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai aƙidu daban-daban. Idan ya je a matsayinsa na aƙidar da yake bi, idan mu aƙidar ba ita muke bi ba, sai wasu su kawo mana sukan cewa ya zo ne don ya jawo mu zuwa ga aƙidarsa. Kaga wannan kuma shi ma wani abu ne daban, ƙalubale ne a gare shi.
Ƙwarai kuwa.
To Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin.
Ya ganar da mu gaskiya, ba mu ikon bi.
Amin.
Ya kuma nuna mana kuskure, ba mu ikon guje mata.
Amin.
Hakika mun samu zaman lafiya. Malam zai so ya san wani irin sulhu aka yi, ta yadda zai gane ba kawai faɗe a baki ba. Sulhun da muka yi shine, a da ni Bafulatani ban isa in shigo gari in yi abin da nake so ba, yanzu kuma zai yiwu. Ni Bafulatani idan ina da mara lafiya a garina ko gidana, ba zan kira wani Bahaushe taimaka min ba, sai dai ce ya je duk yanda zai yi, ko abin da zai same shi ya same shi. Yanzu kuma an samu zaman lafiya, idan na kira wani mai mashin ya zo ɗauka min mara lafiya, za a tambaye ni mai ciki ne ko dai a'a yana kwance ne. Za a zo maka ne da ko nurse ko wani dai wanda ke wakiltan wani ƙauye a matsayin likita, a zo maka da shi har gida. Sai in rashin lafiyan ta gagara ne, sai ya ɗauke shi da kai a kai shi inda ya kamata a kai shi. Ina gani wannan kaman ba ƙaramin sa'a ba ce.
Ƙwarai.
Na biyu, a da idan akuya Bahaushe ta ɓata daga gari, kamar yanzu da rani ba ɗaure su ake ba, ta zo gidana, in za a yi cigiya sau 1000 ba zan ce tana gidana ba. Saboda me? Ai ba wai kana birge ni ba ne. Amma yanzu ni ne zan je in yi shela, kai ina da baƙuwa ko bunsuru ko akuya.
Ko sanuwa.
A'a, Bahaushe bai da saniya da za ta ɓace ta zo ta kwana, sai dai akuya ko saniya. Su ɗin ma mafi yawanci matan su suka fi da su. Mace ne za ta zo gidanka ta ce da Allah tana neman ɗan bunsurunta wata kaza ko kwana kaza ba shi. Inda shi a yanzu za ka ce mata duba, ko da kana da bako, saboda yanayin iya security mu ma namu, idan muna da bakon akuya ko ɗan bunsuru, in ka zo ka ce kana cigiyan kaza, za mu ce to ya kalan naka yake? In ka faɗi za mu ce shiga ka duba. Idan naka ne, kana zuwa kan shi mun san dama ba namu ba ne, za mu ce eh naka ne. Saɓanin da, in shekara nawa zai yi ba za mu ce maka naka ne ba, kuma wallahi ba za mu saida ba. Amma yanzu an samu wannan fahimtuwar junan. Baka da wurin noma da kai Bafulatani, ka dogara ga Allah, ka dogara ga saniya. Ka sai Bahaushe ce maka Allah sa a sace shanunka ya huta da banna. Kuma sai wani cikinsu sai zo ya gaya maka. Ina gani kaman abin ba zai maka daɗi ba idan hakan ta faru. Za ka ɗauka addu'an da wanne ya maka shine ya kama ka. Kuma ya manta cewa in ya maka addu'a Allah sa a sace ma dukiya, aka sace, kuma kuna tare fa. Gona ne da kaka, ka kunna mana, an kunna mu gona na wuta ta kama, baka cire amfaninka ba, kuma duk wuri ɗaya muke. Sai ka ce a nawa Allah ƙara, baka san cewa iska zai ɗauko wutan ne ya faɗo maka ba. A fahimta na fa, Bahaushe in kana zaune gari ɗaya da Bafulatani, wani abu ya same shi na bala'i, ka ce masa Allah ya kyauta, ko da ba don Allah ba ne. Kuma kar ka faɗi yanda wani zai je faɗi. A cikin ka ɗan uwanka zai je faɗa mashi ga abin da wani ya ce a kanku ko a kanka. Munafiki ya fi kowa haɗari, ba wai tunda ya fi kowa haɗa tsiya. Tunda kai ɗan uwanka ne kun tsara abunku, sai ka taso kuma sai ka zo cikin waɗanda ba kuka yi abun a kansu kuma ka je ka faɗa musu. Ina gani kamar abun akwai matsala babba. To alhamdulillah.
To Allah ya Madalla.
Amin, amin.
Abin da ni shawarar da nake bayarwa, ko sai ya fito ya bayani, ko da yake yana kan matsala shi ma zai yi. Shi kuma wanda yake tare da manoman yana da matsala babba. Matsalar shi ne 'yan sa kai. 'Yan sa kai ɗin abin da ya kamata hukuma ta yi da wuri da sauri shi ne a sa su mana civil defense. Idan sa su civil defense, za a yi musu horo yadda ba za su ɗauki doka a hannunsu ba. Amma gashi makiyayi bai tsira daga gare su ba, manomi ma bai tsira daga gare su ba. Ko ina aka je, 'yan sa kai, 'yan sa kai suke hana sulhu. Kuma me yasa? Sa kansu suka yi. Ya kamata hukuma ta jibince su, ta ɗauke su, ta yi musu horo, a ba su makamai ɗin. Amma bayan an musu horo, ba ce ba su da amfani ba, suna da amfanin kansu. Amma duk lokacin da mutum ya wuce Ya ƙetare doka, to maimakon ya zama mai alfahari sai ya zama shi ma mai ɓarna. To muna fata hukuma za ta ji wannan, kuma muna kiran sauran ƙauyuka kar su jira wani. Kun ga bayin Allah nan yanzu wata 2 kanan suka ce ba su jira kowa ba, tsakanin kansu suka yi wa kansu faɗa cewa wasulhu khair, samun sulhu shine abin da Allah ke so. Suka yi wa kansu sulhu, suka yi wa kansu nasiha, maimakon su yi hasara dukansu biyu, suka ce ku zo mu haɗa hannu mu yi, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum. Muna kiran duka ƙauyuka da ake rikici tsakanin makiyaya da manoma, Fulani da Hausawa da sauran ƙabilu, muna kiransu da sunan Allah, kuma a cikin wannan wata mai alfarma, don Allah su yi sulhu tsakaninsu, kada wannan damina ta wuce ba mu yi noma ba, domin ana tsoro in daminan nan ta wuce ba a yi noma ba, ba a samu kayan gona ba, to wahalar kuma shekara mai zuwa za ta fi tsanani akan yanzu. Allah ya kare mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu damina mai albarka, kuma Allah ya haɗa tsakanin zukatanmu. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. To, muna da Suratu Yusuf. Wannan sura, kamar yadda Allah ya nuna muna, tana koya muna wato abubuwan da bayin Allah ke shiga na rayuwa sama da ƙasa. Kullum mutum ya zama ya dogara kan Allah, duk abin da zai yi ya komar da al'amarin shi zuwa ga Allah. To in yayi haka, insha Allah, Allah ya alkawalin zai fitar da shi daga dukan tsanani. A yau Yusuf shi ne zaɓa, shi ne gaya wa Allah cewa Allah ya ruba, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna. Ya Ubangiji, a sa ni a kulle ni a kurkuku, ya na fi son haka akan abin da suke kira na zuwa gare shi na yin zina da su, wato mata. Kuma in baka kauda ni daga kaidinsu ba, asbu ilaihinna, zan karkata zuwa gare su. Wannan kalima annabin Allah da ake ma wahayi yake ganin mu'jiza na ayoyin Allah yake cewa, ya Ubangiji, in baka kare ni daga kaidin mata ba, zan karkata zuwa gare su. To wannan magana ta kulle wani babin cewa wai kai ka ce a bakka da mata, wai kai salihi. Kai salihin me? Salihin me? Ga annabi ya ce asbu ilaihim, asbu ilaihinna. Ana mai wahayi, ana mai komai, yana da burhana rabbihi kullu shay, amma in an bar shi da su zai karkata zuwa gare su. Saboda haka kakka zo kana wani murse mutsa fuska, wai kai kana cikin mata, wai kai abun nan. La, sai da yaudarar kai. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin. A yi shi bayan hijab. Nan ne in an yi shi za a samu tsafta a rayuwa. Nan ne za ku ga Allah ya fitar da arziki inda ba ku tsammani. Kun ga Saudi Arabia lokacin da ta riƙe addini, ta riƙe hijab. Domin hijab ɗin nan da kuke gani da Kur'anin nan, wani Bayahude yake cewa, wani Bayahude yake cewa, ba za ku samu galaba, ba za ku samu galaba kan musulmi ba sai kun yi abu biyu. Ku cire ma macensu, matarsu hijabi, ku cire mata hijab. In kun ɗauko hijabin matan nan, sai ku zo ku lulluɓe Kur'ani da shi. Wato ya zama hijab tsakanin musulmai ne da Kur'ani, ba namiji da mace ba. To wallahi in kun yi haka za ku ci nasara. In an cire hijab tsakanin namiji da mace, aka saka hijab tsakaninmu da Kur'ani, shi kenan al'ummar nan za ta halaka. Shi ne kuma muka samu kanmu a ciki a yanzu. Saboda haka, kada wani ya ruɗa kan shi, ya yi tsammani in an bar shi da mata, wai ba zai karkata zuwa gare su ba. Ba yi wannan mutum ba har yanzu. To, da ya nemi Allah ya rufe shi, sai kuma Allah ya ga cewa hanya ce Ya yadda Allah ya karɓi addu'ar shi, kuma aka saka shi cikin kurkuku. To lokacin da ya shiga, kamar yadda muka yi jiya, ya shiga da wayansu bayi guda biyu na sarki. To yau yake ce musu, qala lahuma mukhbiran annahu alimu bi ta'bir ru'ya. Ya musu bayani, ya ce musu fa shi yana ba da labari, yana ba su labarin cewa shi yana da ilimin yadda ake ta'awili, yadda ake ta'abir, yadda ake fassara mafalki. La ya'tikuma ta'amun turzaqani, wato wani abinci ba zai zo muku wanda ake arzitar da ku, ake ciyar da ku, fi manamikuma, wato a mafalkinku, illa nabba'tukuma bi ta'wilihi, sai na zo muku da ta'wilin shi, fil yaqadha, a lokacin da kuke falke, qabla an ya'tiya kuma, kafin ya zo muku ta'wiluhu, kafin ta'wilin wannan ya zo muku, sai na baku labari duk abin da za a kawo muku na abinci. Gobe za ku ci abu kaza, kumallo za ku ci abu kaza, kafin a zo da shi. Wannan bai yiwa sai wanda Allah ya bashi ilmin gaib. فقال له هذا من علم العرافين والكهنة، فمن أين لك هذا العلم؟ Su kuma me suka ce da ya ce musu yana da labarin yadda yake ta'awil, wanda yadda yake fassara mafalki? Suka ce, a wannan ilmin bokaye ne da masu dukan ƙasa. Famin aina laka hadha al-ilm? To daga ina kake samun wannan ilmi? Faqala ma ana bikahinin wala arraf, wa innama dhalikuma mimma allamani rabbi. Ni ba boka ba, domin bambancin kahin da arraf. Kahin bokan da zai ce maka abu ya faru jiya, shekaran jiya, kaza. Arraf shine zai ce maka gobe wani abu zai faru. Dukan su bokaye ne. To wannan ilimin da nake gaya muku, mimma allamani rabbi, abinda Ubangiji na koya min ne. Fihi hathun ala imanihima, nan yana kwaɗayin su yi imani da Allah. Wa qila lamma qassa alaihi ru'ya kariha an yu'abbira lahuma hina sa'ala. Wani tafsiri yana cewa a lokacin da suka bashi labarin mafalkin da suka yi, sai ya kyamaci ya gaya musu ta'awilin tafsirin wannan mafalki lokacin da suka tambaye shi, lima alima min al-makruh li ahadihima, domin ko ya san ɗayan su fa akwai abin da ake kyama da zai shafe shi, wato ɗayan su zai mutu. Wa arada an su'alihima, saboda haka ya kauce daga tambayar da suke yi. Wa akhadha fi ghairihi, sai ya fara wasu maganganu fi izharil mu'jiza, domin ya nuna mu'jiza wa nubuwa, kuma ya nuna cewa annabci, wa du'a ila tauhid, da kuma kira zuwa kadaita Allah da ibada shi kadai, li'annahu alima anna ahaduhuma halik, domin ya san cewa ɗaya daga cikin su tabbas zai halaka, za a kashe shi. Fa arada an yudkhila hu fil islam, tunda ya san zai mutu, kuma sun zo mutane ne ba bani Isra'il ba ne ma wanda ake aika musu annabawa, yana so ya mutu da tauhidi, yana so shigar da shi musulunci. Fa ba da bi izharil mu'jiza, sai fara da bayyana mu'jiza li hadha sabab. Fa qala la ya'tikum ta'amun, sai ce lalle to wani abinci ba zai zo muku ba. Ya nuna musu mu'jiza, wato Allah ya bashi wani abin da ke buwaya, in ba daga Allah ba bai yiwa daga wani, bai yiwa ya zama boka ko mai dukan ƙasa. Ila akhiri. Thumma qawwahu bi qawlihi inni taraktu millata din qaumin, wato lalle ni ya ba su labarin cewa ya bar addinin wa'yansu mutane, la yu'minuna billahi wala wa hum bil akhirati hum kafirun, mutane ne ba su imani da Allah kuma sun kafirta da tashin kiyama. Hum wani ta'kid, wato ya bar wa'yansu mutane, wato qaum fir'aun, mutanen fir'aun, Allah bai aika musu annabawa, hum ala jahiliyarsu. To ya bar wannan addini, ya bar wannan, taraktu, ni na bar wannan addinin mutanen da yake ba su imani da Allah, kuma su ba su kasance da lahira suna imani ba. Farko ya nuna musu mu'jiza da Allah ya bashi don su yadda da maganar da yake yi. Na biyu kuma yanzu ya fara kiransu zuwa tauhidin Allah, imani da Allah da ranar tashin kiyama. To haka bayan Allah suke kullum suna kiran mutane zuwa da kaɗaita Allah da kuma tsoratar da mutane ranar hisabi. Wayannan rukunai biyu na imani cikin shida su ne masu girma. Na farko dai imani da Allah, sannan kuma ka san za ta da kai ranar tashin kiyama a hisabi. Wannan imani da Allah zai sa ka ka yi imani da ranar ƙarshe, domin Allah da yi ka tun ba kai komai ba, ya halitta kai, girmar da kai, baka hankali har ka zo ka gane akwai shi, ka bauta mishi, shi zai sa ka imani. Wannan Ubangiji nan da yi ni min la shay, ba daga komai ba, to zai iya dawo da ni wata rana.
Zai ƙara maka imani ran tashin kiyama. In kuma kai imani cewa za a maka hisabi, duk aikin ka gaba ɗaya za su canja. Inda muna yin aiki muna tunanin gobe, muna tunanin hisabi, to za ka ga ayyukanmu gaba ɗaya sun canja, domin za ka fara wa kanka hisabi tun a duniya kafin Allah ya zo ya maka hisabi ranar tashin kiyama. To, wattaba'tu millata aba'i. To, da ya ce ya bar addinin waɗansu mutane da ba su imani da Allah kuma da ranar tashin kiyama, su ba kafirai ne. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Kuma ni na bi addinin babannina, wato Ibrahim, Ishaq da Yaqub. Yaqub shine baban shi. Ma kana yanbaghi, wato bai cancanta, lana, gare mu, an nushrika billahi, mu yi tarayya wurin ibada da Allah, min za'ida, min shay'in, da wani abu. Bai halatta gare mu mu haɗa Allah min shay'in, da wani abu ko ya yake. Muna kaɗaita Allah da ibada shi kaɗai. Li ismatina, domin ko Allah ya kare mu. Zalika tauhid, domin wannan tauhidi, min fadlillahi alaina, wannan tauhidin da Allah ya ba mu wani falala ne Allah ya ɗora akan mu, wa ala nas, haka kuma falala ce akan mutane da sun sani. Walakin aktharan nas wa humul kuffar, mafi yawan mutane, akthar, mafi yawan mutane, wa humul kuffar, su ne kafirai, la yashkuruna Allah, ba sa gode wa Allah, ala fadlihi, akan falalan shi. Thumma sarraha bi du'a'ihima ila al-iman fa qala. To kafin aje can yana gaya musu, ni ina bin millata ubannina Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, kuma mu bai cancanta gare mu mu bauta ma wani ko mu haɗa Allah da wani cikin wani abu na ibada. Kuma wannan tauhidin da Allah ya ba mu wata falala ce Allah ya ɗora a kanmu, a kan kuma mutane, amma mafi yawan mutane, aktharan nas la yashkuru, mafi yawan mutane ba imani da suke, wala yu'minu billahi wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ina mamaki in ji wani yana wai alfahari da yawa. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Shi addinin nan ba yawa ba ne fa, quality ne ba quantity ba. Misali, a ɗauko maka dala 1 wadda ke dala 10 ko 100 ne take ko naira ɗin fa naira 500 ba, wane fi yawa? Naira ya fi yawa. A'a, naira ya fi yawa. Dala 1 takarda ɗaya, amma ga naira guda nawa? 500. Wane ne fi yawa? To nan yawa na da amfani? Yawa bai da amfani. Quality. Shi haka musulunci yake, quality, quality. Wani irin mutane ne? Waj'alna lil muttaqina imaman. Ba yawan mutane ba, kaga mutane buratata gabanka, wai kai ka wani alfahari. Alfaharin me? Wani irin mutane ne kake magana da su? Shine ahammu shay. Samma duk yawan, ku duba yawan mu da Allah, yan tsirarin mutane sun hana mu sakat a cikin Najeriya, ko ba haka ba? In ka je Maiduguri, Boko Haram. In ka zo nan kuma makiyaya ga sunan sun hana mu me sakat. To yawa ne? Billahi, duk mai ganin jama'a, har da irin wannan zamani na talauci, irin wannan zamani na jahilci, irin wannan zamani na bin son zuciya, yana alfahari da yawan mutane, to babu jahili kamar shi. Da alfahari da mutane, ka yi alfahari da Ubangijin da ya halitta ka, ka yi alfahari da fadlut tauhid. In Allah ya baka tauhidi, baka bauta wani sai Allah, baka haɗa Allah da wani, ka san wata falala ce Allah ya baka, kuma ka gode Allah. Ba wani abu da za a baka fiye da Allah ya baka tauhidi.
Ji bawan Allah nan yana cikin kurkuku, abin da yake tunani bautawa Allah shi kaɗai, ba kuma shi kaɗai ba, ya ɗauki wannan falala kuma ya ba na kusa da shi. Bai isa ka ce ana ala tauhid sai kuma ka yi kwaɗayin ka ba na kusa da kai. Shi yasa malaman Allah, malamin kirki, kullum in sun haɗu da mutane suna ƙoƙarin cire su min zulumat ila me? Ila nur. Bautawa Allah, mutanen da za ka gane malamin kirki da kun haɗu da shi sai ka tunatar da kai Allah. Yana ƙoƙarin kada ka haɗa Allah da wani a wata ibada, shine malamin kirki. Amma ka ji mutum malami ya zo ya kama maka tasha na wasu abubuwa daban, to ka san ba malamin Allah ba ne. Me shirki a wannan zamani da za mu kula da shi? Kada ka yadda cewa akwai wani mahaluki da ke halitta. Allah ya ce, am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim. Qul Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahid al-qahhar. Suratul Ra'd. Shin suna sawa Allah shuraka, suna sawa Allah kishiyoyi, su ma kishiyoyin nan suna halitta kamar yadda Allah ke halitta? Hatta wai halittar su da ta Allah ta zama ta sha ba ka rasa sanin to waye Allah waye na shuraka. To ka ce qulillahu al-khaliq, Allah shine mai halitta, babu wani mai halitta, babu wani mai halitta sai Allah shi kaɗai. Babu mai ɗaukar rai sai wa? Babu mai rayar da mutum sai wa? Sai Allah. Ba mai cutar da mutum sai wa? Duk yawan aljannunka ba ka iya cutar da kowa ba, domin aljani ba aljanin da zai iya cutar da kai, ko miliyan nawa ne ko biliyan nawa ne, ba su cutar da kai. Sai ka yi imanin ba mai iya cutar da kai sai Allah shi kaɗai, sannan ka tsira a babin khalq. Wannan tauhidin rububiyya, da muna tsammanin rububiyya musulmi sun tsira daga gare shi. Malamanmu na da ba su taɓa tunanin musulmi zai lalace a babin rububiyya ba, domin kafirai ba su ɓata a rububiyya ba, a uluhiyya suka ɓata da sifat. Amma rububiyya kafiran da sun yadda. To amma ya muka zo wani hali, mutum zaka ji an ce zai iya ƙirƙiro ya halitta itace, ya halitta itace. Koko kana son kuɗi, a ce a yanka wannan, a yanka wannan, zai maka kuɗi. Ha? To in an yanka mutum aka mai da shi kuɗi, ai halka ne, domin ya mai da takarda mai mutum. Waye zai iya? Imanin haka ma, imanin haka fa ka yi ma Allah shirki, domin ka ce akwai wani mai iya yin abu wanda Allah shi ma yana yi. Shine tauhidul khalq. Annaf, qul la amliku li nafsi, anna ce aka gaya ma annabi ya gaya muna cewa bai mallaka wa kanshi naf'an wala darran. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai mallaka ma kanshi amfani ko tunkuɗe wani sharri ba, illa ma sha Allah, sai abin da shi Allah yake so. Saboda haka in kana tsammani akwai wani yanfa'u aw yadur, to mushriki ne kai. La ahad yanfa wa la ahad yadur illa Allah. Sai kai wannan imani. Walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair. Kuma in kana tsammani wani ya san abin da zai faru gobe, kai mushriki ne. Ba wanda ya san abin da zai faru gobe abadan, sai Allah shi kadai. Na sha gaya muku, da mun sani da ba mu kasance cikin irin wannan yunwa ba. Wa ma labithu fi azabil muhin. Saboda haka ba mai cutarwa, ba mai amfanarwa, ba wanda ya san ilmin gaibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadis da aka ruwaito, sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah qala man ata ha'idan aw imra'atan fi dubriha, duk wanda ya zo ma mace ko mai haila, ko ya zo ma mace a duburinta, aw kahinan, ko ya zo ma boka, fa saddaqahu bima yaqul, wanda ya je wurin boka, boka ya ce mishi kaza wa kaza wa kaza, kuma ya yadda da shi, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya kafirta da abin da aka sauka ma annabi Muhammad. Ka yadda ka je boka ya maka Kaza, ka yadda da wannan maganar bokan nan, to ka kafirta da Qur'ani. Me yasa? Domin wannan aya, law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu, la ya'lamul ghaiba man fi, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya je ma boka ya yadda, to ya kafirta da abin da aka saukar, shine Alqur'ani. Sihiri, Allah ya gaya muna, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut. Suna imani jibta wa qad yaquluna lil ladhina kafaru haula ahda min alladhina amanu sabila. Yu'minuna bil jibti wat taghut. An Umar bin Khattab, Mujahid yake cewa aljibtu as-sihr, aljibtu as-sihr wat taghut ash-shaytan. Yu'minuna bis sihr. Shi yasa aka rawaito a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ahmad da sauran sun rawaito shi, Annabi ya ce thalathatun la yadkhuluna aljanna, mutane uku ba sa shiga aljanna: mudmin khamrin, wanda ya mai da giya ruwa, wa qati'u rahim, mai yanke zumunta da yan uwan shi, wa musaddiqun bis sihr, mai gaskata sihiri. To wai zai shiga aljanna? Mutane an tsoratar da su sihiri, an tsoratar da su, suna tsoron bokaye, in suna neman kuɓuta sai wurin sahir. Alhali kafurai, duka kafurai, ba wani annabi zai zo in ai koma kafurai, annabi ya zo da mu'jiza, za su ce sahirun au majnun. Wannan mai sihiri ne, wato mai sihiri, mai dibara, mai wayo, ya ja idanunku. Afata atuna sihira wa antum tubsirun. In wani suka bi su, ku za ku bi sihiri kuna kallo kuma kuna gani. Amma yau musulmi ne, ana son abu aje a nemi boka. To kai imani ma zai iya yi, shi ma ka yi wa Allah shirki, domin ka ce akwai wani mahaluki da zai iya bayar da abin da Allah bai bayar ba, ko ya hana abin da Allah ya bayar. Babin shirki. Mutane ana durmiyar da su, malamai ba su muka bayani, ko in sun zo bayani wa'yansu kawai darajar kansu suke so sai waliyansu, darajar kansu sai waliyansu. Ba sa tunatar da ku Allah, ba sa tunatar da ku sifofin Allah da ƙarfin Allah, da cewa ba mai cutarwa ba mai amfanarwa sai Allah. Ba sa yin wannan, sai ba ku tsoro da wasu abubuwa wayanda yake ba su da ƙarfi. Allah shirya da mu. Ya sahibai sijin. To ya sahibai sijin, ya ci gaba da mishi wa'azi, yana ƙara aya ta baya, la yashkuruna Allah ala fadlihi, thumma sarraha bi du'aihima ila al-iman faqal. Wato mafi yawan mutane ba sa gode wa Allah akan falalar tauhidi, wannan tauhidi. Sannan kuma yanzu ya bayyana musu da kiran su su biyu zuwa imani. Bawan Allah nan yana cikin kurkuku, amma ba alamun damuwa da gare shi. Da'awa kawai, kiran mutane zuwa mai tauhidi. Kuma za ka yi da'awa, tauhidi zai dame ka. In ka shiga tauhidi za ka koya mutane, kamar yadda bawan Allah nan ya yi. In mun shiga cikin dajin, abin da muke ƙoƙarin koya musu, mu koya musu tauhidi. Akwai Allah, Allah zai muku hisabi. Wannan kuɗin nan da kuke ɗauka na datti, Allah zai muku hisabi. Rayukan da kuke ɗauka, Allah zai muku hisabi. Kuskure ne. Shi ne muke musu. Sannan kuma ba su littafin da zai koya musu alwala da sallah, Al-Akhdari muke ba su. Ba mun je mu koya musu wani ba wata ƙungiya ba, ba ruwanmu da wani ƙungiya. Muna koya musu abin da ya dame su, mu koya musu tauhidi, ko mu koya musu yanda za su bauta wa Allah. Wannan abun kushewa ne. Wallahi, wallahi, kushe wannan aikin, na rantse muku da Allah, domin Annabi na yawan rantsuwa, wallazi nafsi me biyadihi, duk wanda ya kushe wannan aikin munafiki ne, munafiki ne. Yaya mutane na cikin duhun duhu, duhun duhu, an ce a ji a koya musu ilimi, a nuna musu akwai Allah. Kuma kusan wani abu fa, kusan wani abu, Kuna tsammani mu kaɗai ne muke shiga? Akwai masu shiga da kuɗi da komai, suna ƙoƙarin karkatar da mutanen nan daga abin da suke kai. To ya za a yi a ce mutum yana soke wannan suka? Suka me abin suka cikin wannan abu? Fi sabilillah. Kuma yana tsoron musu duk wanda ya mutu akan wannan, domin sukan tauhidi ma'anan shi shirki wal kufur. Saboda haka Allah shirye da su, kuma muna kiran duk malamai inda suke kada su jira wani, su shiga ƙauyen da ke kusa da gare su, su yi sulhu tsakanin mutane. Ku yi sulhu tsakanin mutane. Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu wani alheri sai wani abubuwa: sadaqa, ma'ruf da kuma islah bainan nas. Malamai, ku shiga ƙauyuka ku yi islah bainan nas. Ku bar wannan hayaniya da kuke cikin majalis. Na kira shi hayaniya domin in ka haɗa tauhidi, duk wani abu hayaniya ne in babu tauhidi. Ga bawan Allah yana cikin kurkuku, bai dame shi ba, domin ya san rayuwar shi tana hannun Allah. Abin da ya dame shi a bautawa Allah shi kaɗai. Abin da ya dame shi, yana ganin ni'ima da falala Allah da ya ba su tauhidi, kuma ya ba uwayen shi Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, suna kan tauhidi, abun alfaharin su kenan tauhid. Ba sa bautawa Allah, ba sa haɗa Allah da wani ibada, Allah kaɗai suke bautawa, akan shi kaɗai suka dogara, shine gadon gidansu, kuma shine falalan mutane. Duk wanda Allah bai bashi tauhidi ba, duk wanda Allah bai bashi tauhidi ba, ya zai azabtu. To ya ce musu nan, ya sahibai sijin, ya ku abokai na kurkuku, abokai na biyu na kurkuku. Ya zo musu yanzu da istidlal mantiqi, amfani da hankali ma hankali a gane, ba maganan wahayi ba. Arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar? Wane ne yafi alheri? Arbab, kana da gashi nan ubangijai da yawa, wannan na ruwa, wannan na kaza, wannan na kaza, ga sunan da yawa, su ne suka fi alheri, ko ya zama Allah ɗaya wahid shi kai alqahhar wanda yake mabuwayi? Wane fi alheri? Domin in kana da Allah ɗaya alqahir, alwahidul qahhar, ka huta ibadarka in ka tashi Allah shi kadai. Amma in kana da alloli fa, to kana wurin wannan gasu kuma an ce kishi gare su, in kana wannan ɗariƙa kakka shiga wancan, do kishi gare su, ko ba haka ba? Kishi gare su. To wannan ya fi ko wancan? Ka tsaya akan ɗaya, haka ka tsaya akan sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunna nuqilat ilaina mutawatiran, an zo mana sunna annabi da tafsirinta yanda mutum biyu ba sa shakka. In kaga an yi bambance-bambance, in daga salaf ne, kowane kai daidai ne. Kawai abin da ba a so, kakka zo da wannan bambance-bambancen kuma ka raba musulmai, domin ka raba musulmai bi furu'id din shi kuma haramun. Domin kai kana so a yi kaza ne, amma za ka raba musulmi, ka bar mutane akan abin da suke, in dai daga salaf yake. To wane fi sauƙi? Ka bi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kowane mutum ya taso ya dora ka kan wannan, wannan ya sa ka tsalle tsalle, wannan ya sa ka yanke yanke, wannan ya sa ka yawo cikin rana, wannan ya sa ka kaza kaza, wannan haba. Ga Allah kawai ya ce a'a, ni hamsu salawat fil layl wan nahar kawai nake so, in kai falala, in kai nafila, to daga gare ka ne. Ni abin da nake so hamsu salawat fi lailatin wa nahar kawai. Domin wani arabi ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, an shaduka billah, Allahu amarna bi kaza, yana cewa Allah ne ya ce mu yi azumi, Allah ne ya ce mu yi sallah biyar. Ya ce to wallahi, da ya juya ya ce shi wala azid wala anqus, ba zan ƙara akan wayan nan ba kuma ba zan rage ba. Annabi ya ce to in yayi gaskiya to zai ci nasara. Allah da ya ce ka tashi kai mai zikiri, wa aqimis salata li zikiri, so biyar a rana, in ka ƙara kuma don kanka ne. Shi wannan Allah ka fi so, ko wanda zai zo ya ɗora ka ibadar da kai sai ka gaji?
Shi kuma Allah ke cewa inna Allah la yamallu hatta tamallu. In kana ibada ka gaji, je ka kwanta. Allah ya ce bai gajiya da karɓan ibadan bawa sai bawa ya gaji. In bawa ya gaji, Allah bai so kana sallah kana hamma, bai son sallah, ka je kwanta. Baccin ma ai shi ma Allah ne, sunna Allah ce, shi ma ibada ce. Inna nashi'atal layli hiya aqwamu, ne nashi'atal layl, wato ka tashi cikin dare bayan ka samu nishadi ka huta, shi ma ibada ce. Bacci ibada. To wannan Allahn ka fi so ko Allahn da zai wahalar da kai, allolin da za su wahalar da kai, ya ɗora ka kan wata ibada da Allah bai saukar da ita ba? Kun ga kenan duk wanda bai bauta Allah shi kaɗai ba zai bauta wa shaiɗan, kuma bautar shaiɗan ta fi wahala akan bautar Allah. Bautar Allah ta fi sauƙi. Saboda haka nan ya ce ya sahibi sijini, yani sakini as-sijin, arbabun mutafarriquna khairun am al, yani khabar istifham at-taqriri, wato yana ƙara tabbatar da cewa wanda ya bauta wa Allah shi kaɗai ya fi alheri akan mai alloli da yawa yana bauta musu. Ma ta'buduna. To, ma ta'buduna min dunihi, ba wani abu da kuke bautawa baicin Allah, min ghairihi illa asma, wato sai sunaye ne. Asma'an samaitumuha antum, wani samaitum biha asnaman. Ba abin da kuke bautawa baicin Allah sai sunaye wanda ku kuka saka musu sunaye, wato gumakanku. Antum wa aba'ukum, ku da ubanninku. Ma anzalallahu biha bi ibadatiha, ba wani abin da Allah ya saukar da wurin bauta ma wayannan gumaka, min sultan, wani hujja wa burhan. In mal hukmu alqada illa Allah wahdahu. Shi fa hukunci ga Allah yake shi kadai. Alla ta'budu illa iya. Me Allah ya yanke hukunci akan shi? Cewa kada ku bauta wa wani abu illa sai Allah shi kadai. Zalika tauhid, wannan bauta wa Allah shi kadai shine addinul qayyim, addini wanda ke miƙe a mustaqim. Walakin aktharan nas wa hum kuffar, amma mafi yawan mutane, aktharan nas la ya'lamun, ba san wannan tauhidi ba. Ma yasiruna ilaihi, ba su tafiya zuwa tauhidi, min al'azab ko fayushrikuna, ba sa wato tafiya zuwa tauhidi, ba sa kasancewa suna tauhidi daga azaba. Fayushrikuna, sai ka suna hada Allah da wani a ibada shi. Mafi yawan mutane shirki suke yi, mafi yawan mutane kafirci suke yi, mafi yawan mutane la ya'lamun, ba su san cewa ma shirki suke yi. To wannan ya nuna duk mai alfahari da yawa, ba lokacin alfahari da yawa ba ne, a lokacin alfahari da quality ne. Wai kuma in akwai yawan nema, ina mamakin mutane su je su tara kwai da me kwansu da me kuke cewa?
Kwarkwata.
A tara kwansu da kwarkwatansu, su taru, su taru, su taru, su taru, su taru, su taru, domin ba su da wani hammi sai dai su nuna muna da yawa don wai ɗan siyasa ya ji tsoronsu. Kai, fi sabilillahi, inda muna bid'a ne mu muka ce ahli sunna ku fito, akwai garin da zai ɗauke mu? Ba garin da. Musibar da ta same mu rarrabuwansu ne, musibar da ta same mu rarrabuwa. Allah shirya da mu. Saboda haka duk wani da ya tashi yana ƙoƙarin ya nuna yana da izza ko wani yana da yawa, ba wani abu ne, yan siyasa ne su. Kuma ɗan siyasa ka gan shi, Allah na tuba, Astaghfirullah, ina azumi, amma 'yan siyasa kaman karuwai suke, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Kowa ma yanzu in yana da me? Kuɗi. Ba sa duba principles na gina al'umma. Saboda haka irin wayannan mutane da kowa ya nuna yana da jama'a, shikenan sai kaga ɗan siyasa kus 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 yana can yana wai nuna muna tare da kai. Mutane na mutuwa, ana so taking decisions da yake very important, amma they cannot take decisions. Sai su duba wani abu, in ka ji ɗan siyasa ya furta shi fa, yana duba ina ne masu ra'ayin nan, masu ra'ayin yake so. Wani lokaci sai ra'ayi ya rabu, kudu sun yi hagu, mun yi dama ko? To in yana son ƙuri'a kudu, sai ya bi da ra'ayin kudu, domin na arewa ba su wayannan, Allah na tuba, mu sun mai da mu jakai kawai. In an zo za mu na wayo na dan watsa muna hatsi, shikenan. In ba haka ba, abin da yake faruwa a ƙasan nan, 'yan siyasan muka ji sun kama baki sun tsit. Allah shirya da mu. To kafin mu kare, ga Alhaji Usman Sahabi Kaura ko ya ba da zakka miliyan 1, marayu 500,000, zakka kwamiti a ba su 500,000. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Alhamdulillah. Sannan kuma ga Hajiya Ruqayya, wannan asibiti da ta ce za a gina a dajin Gamagira, ta dama miliyan 10 ne, gashi yanzu ta kawo miliyan 3 akan wancan miliyan 2, wanda yake miliyan 5 kenan. Allah ya saka mata da alheri. Wayannan hajiyoyin nan da kuke gidaje tare da mazajen ku miliyoni, ku yinka ingiza su su yinka yin aikin alheri, ba su sai muku mota da gida ba. Ku yinka ingiza su, suna samun sadakatun jariya, ke ma kina da lada. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha meɗen na en serɗu neɗɗo ɗala waazu waygi ummaatoore jaɓata. Laysa min shuruɗil amru bil ma'rufi an yahza bil qabul. Ko da ta waazini en jaɓay, ko da en jaɓata to ngaazina. Allah laamiiɗo wi: "Fadhakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Qala ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Fa in a'radu", to ɓe filwini hoore dow noddol maaɗa, ya an lilaaɗo, "fama arsalnaka alayhim hafizan." Min liloyaay ma laatoɗa deenoowo dow maɓɓe. Ta wi'i ɓe ko Ceniiɗo liloy ma, a jippini teddiral maaɗa. In alayka illa albalagu, wala ko woni dow maaɗa sey yottinki lilal ngal Ceniiɗo liloy ma. Yaqulu Sheikhu Mujaddidu Usmanu bin Muhammad bin Usman al-ma'rufu bi bin Fodi fi kitabihi Hisnul Awham min Juyushil Awham. O wi wa min tilkal awhami, daga nde wembere maɓɓe, woɓɓe fa daga nder maɓɓe, wala ko moye, na ko moye. Anna ba'duhum, woɓɓe daga nder maɓɓe, la ya'muru bil ma'rufi, ɓe umrata e dow ko shari'a yiɗi, wala yanha anil munkar, o haɗata dow ko shari'a yiɗa, li ajali anna annas la yaqbaluna zalik ghaliban, way gim ɓurduɓe dow ummaatoore, ko en waaziniɓe ɓe nanata, ɓe tokkata ko en wi'i. A'a, ko ɓe tokka, ko to ɓe tokka, ngaazinaɓe, mbi'aɓe goonga, to ɓe tokki, alhamdulillah, to ɓe tokka, a jippini teddiral gongal dow maaɗa. Wa yaj'alu zalika udhran lahu fi tarkil amri wan nahyi. Sey o wartira ɗum way goɗɗum uzur dow makko, dow ɗalki umrugo e haɗugo. Wa haza aidan baɗilun, ɗo e wonnere mawnde, wa waham e wembere alal ijma'i, dow moftaaji moodiɓɓe. Qala fil Madkhal, Shehujo, Shehu Ɗanfodiyo wi nder deftere muɗum nde wiyata Madkhal, o wi: "Wa ma alayhi an yughayyira ma umira bi taghayyirihi."
Na no neɗɗo watta waylita ko en umri e waylutuki makko, wa innama alayhi an yatakallama fi zalika bil qawli. O dey wi'a haala ka en liloy mo ko ka en umri mo, ko da en jaɓay ko da en jaɓata. Wa yazkuru al hukma fihi, o wi'a keeta ceniiɗo, ko keeta ceniiɗo wi, fa in sami'a minhu wa raja'a hasala al muradu. To on ɗon mo gaazinɗa o nani kuma o jaɓi, to ko en yiɗi heɓake. Wa in aba faqad aqama inda Allahi uzuran. To o wanyi o salake, to an de a jippini tedderal maɗa, wa qama bima wajaba alayhi, kuma a darni ko laati dole dow maɗa, wa salima, a wurtake, min an yata'allaqa alayhi, goɗɗo nanguma nyande jango wi'a gin ɗume a haɗayam nde giɗa mi waɗa kuuje kaccuɗe, kuuje kalluɗe. Iz qad warada anna yawmal qiyama, gin hadisire wari nyande darngal, yata'allaqu rajulu bi rajulin, goɗɗo no waray nanga goɗɗo, nanga daande makko jogo, la ya'rifuhu, amma no o andamo to suudu duniya, fa yaqulu lahu, sey o wi'a, ma laka ma ra'aytuka qattu, no ɗum waɗi jogiɗayam ɗo, kuma ton mi andama, mi meeɗa yiikima, ga ɗume nanguɗayam, ga ɗume jogiɗayam? Fa yaqulu, sey o wi'a, bala, nonnon, ra'aytani, ay a yi'iyam, yawma, wonde nyalde, ala munkarin, emi ɗon huwa kuuje kalluɗe, falam tughayyirhu li, a haɗayam huukiɗe. Wa hadha haɗarun, ɗo en haɗaru mawɗum, qalla an taqa'a salamatu minhu, gooto gooto wurtoto daga ɗe aybe, bil kalami yanju minhu, wala wokka haala dannay ko kamo daga ɗe aybe. Wal kalamu laysa fihi mashaqqatun, ay haala na en goɗɗum ko saati, ta wi'i neɗɗo o nani, shikenan, to o nanayi dabare horake to makko. Wa aksarul munakiri fi zamanina laysa alal alimi, na way modibbo ɓe poɗindirta. Ɓurduɓe nder ummatore na modiɓɓe ɓe poɗindirta. Mashaqqatun wala khawfun, wala torra, wala kulol dow modibbo dow wiiki goonga. Wa qissatu Yunusa binu Mata alayhi salam ma'rufun. Haala Yunusa ɓiɗɗo Mata ka andaaka. Wa qad ba'asahu Allahu ila ahli qarya, Allah liloyimo dow wonde ummatore nde wi'ata Ninawa, wa hiya qaryatun min ardil Mawsili. E wondi gari wondi leydi Mawsili. Fada'ahum, o noddi ummatore makko, ilallahi, yaago ceniiɗo, fa abaw, ɓe cali, alayhi, ɓe njaɓa haala makko, wa tamada, ɓe ndoogi dow ala kufrihim, dow keferci maɓɓe. Fa kharaja, sey o wurti, min bayni azharihim, hakkunde maɓɓe, mughadiban lahum, mo ɗon monnani ɓe, wa wa'adahum bil azabi, o yangitini ɓe, o wi yangitinki e ɗon warana ɓe, ba'da salasi, ɓaawo balɗe tati. Falamma tahaqqaqu minhu zalika, carel ngel ɓe andi lalle yangitinki e ɗon warana ɓe, wa alimu, ɓe andi anna nabiyya la yukazibu, ay lilaaɗo fewata, kharaju, sey ɓe ngurti, ila sahra, yaaki ladde, bi adfalihim, e ɓikkoy maɓɓe, wa an'amihim wa mawashihim, e malle maɓɓe, wa farraqu bayna al ummahati wal awladi, ɓe cendi hakkunde innaaji e ɓiɓɓe, summa tadarra'u ila Allahi, ɓe lestini hoore yaago Allah azza wa jalla, farafa Allahu anhumul azab, sey Allah laamiiɗo ciɓani ɓe ɗukkinɗo yangitinki. Qala ta'ala, Allah laamiiɗo wi, falawla kanat qaryatun amanat, wala wonde gari nuɗɗinde, fa nafa'a imanuha, nuɗɗinki mayri nafinde, illa qawmu Yunusa, sey dai ummatore Yunusa, lamma amanu, sarde ko ɓe nuɗɗini, kashafna anhumul azab, khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Nde ɓe nuɗɗini, sey Allah laamiiɗo ciɓani ɓe ɗum ɗo kinɗo yangitinki, rokki ɓe nanki belɗum yaaki mayde maɓɓe. Ɗo darotomi sey jango to Allah yaari en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi yetti modibbo.
Alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Akwai mai 3000 kace ba?
Eh.
Okay, to.
In faɗa. Ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ya saka da alkhairi. Kafin addu'a, akwai Hajiya Ramatu Malali, ta kawo frame na Ƙul huwallahu da Falaki da Nasi Wanda za a sa a masallaci. Allah ya saka mata alkhairi.
Amin.
Akwai Hajiya Hafsa, wata Hajiya Hafsa ta kawo 3,000, ta ce a yi addu'a ga 'ya'yanta da ma ita kanta da shauran al'ummar musulmai. Akwai wata baiwar Allah da ta kawo alƙur'anai guda biyu, tana buƙatan addu'a. Sai Hajiya Aisha daga Sardauna Crescent, ita kuma ta aiko da cewa don Allah a sa ta a cikin addu'a.
Akwai da ta kawo turmin atamfa.
To, akwai wata baiwar Allah ta kawo turmin atamfa. Akwai wasu bayan wata baiwar Allah kuma ta kawo atamfofi. Sakatare ya kawo, ya gaya min ɗazu, amma wallahi na manta da atamfofi da face mask da shauransu. Amma dai gobe in Allah ya sa an ƙirga zan tabbatar da abin nan, zan faɗe ta. Dukkan waɗanda suka kawo wannan da waɗanda suke kawo gudunmawa daban-daban domin yin ayyuka daban-daban, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma da kuka zauna ku saurari karatu, Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da muke ji. Wa fitintunu da muke ciki, Allah ya yaye mana. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, ya zaunar da mu lafiya. Makiyaya da manoma, Allah Maɗaukin Sarki ya haɗa kansu, Allah ya sa su zauna su yi ta sulhu tsakaninsu mu samu. Wallahi mu addu'a, domin kamar yadda malam yake faɗa, idan baɗi aka zo aka ce wannan damunan ba a yi noma ba, to ɗan wannan shauran abincin da muke ci fa za mu shiga matsala. Saboda haka mu roƙi Allah, Allah ya kawo haɗin kai a yi noma, Allah ya kawo damuna mai albarka, Allah ya malala mana albarka. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.